Mutanenmu waɗanda muke wa kyakkyawar shaida cewa mutane ne masu son zaman lafiya, ‘yan ɗariƙa kenan. To mu a tafiya Alƙur'ani babu butulci. Ko da a ce an ga wani ya kafa hotona yana zagina, saboda na ga akwai wasu daga cikin matasanmu masu bin Ƙur'ani sun fara yin martani. To na farko ga dukkan ɗalibai waɗanda in dai ina da mutuncin da za su iya sauraren magana ta in na faɗi, to ina son su ja layi, mu sa gaba ga yi ma masu fitinannun nan ritaya, masu kai iyayen annabi wuta. Domin su 'yan ɗariƙa tsakaninmu da su, kamar yadda na ce, akwai bambancin aƙida, ba aƙidan mu ɗaya ba, amma akwai mutunta juna, akwai darata juna, kuma ba za mu yadda mu ɓata zumuncin da ke akwai tsakaninmu ba. Kuma aƙida kowa da tashi. Tun da muke duniya sun san aƙidan mu daban, mun san tasu daban, amma mutunta juna yana nan. Saboda haka dukkan mutumin da aka ga ya kafa hoto na ya zage ni, to ina so in gaya muku cewa ya ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi. Allah ya ƙara ma Shehu lafiya, kuma ina fata ya zama wannan magana ita ce ta ƙarshe da zan ja layi akan abun. Duk wani ɗalibin mu, in dai ina da mutuncin da zan gaya mai ya ji, to ya ja layi kan wannan abun. Mu ci gaba da abun da ke gaban mu.
Yan uwa, muna fatan mun ji wannan bayanai daga bakin Malam Yahaya Masussuka, shugaban mabiya Ƙur'ani zalla, dangane da wata mas'ala da ta haɗo su daga cikin 'yan uwa ahalillahi, na ganin suke masa raddi ko suke tattaɓa shi. So hakan yasa ya fito ya wannan maganganu. To a fahimta ta, abin da zan ce, ina ganin Malam Yahaya ya yi magana ta hankali kuma ta a saurare shi, saboda mutum ne wanda ko faɗa kake da shi, misali ya ce maka ka ci albarkacin mahaifinka, shi ba zai ƙara faɗa da kai ba. To ya kyautu ka karɓi wannan sulhu da shi, kuma sai ka gwada shi ka gani, shin abin da ya faɗi gaskiya ne, ya tabbata, ko kuma nan gaba zai canza. Tunda ya hana mabiyansa akan su ci mutuncin ku, su taɓa ku, cewar shi mabiyin Alƙur'ani ne kuma baya mu Ƙur'ani butulci. Saboda haka mun ci albarkacin Shehu Ɗahiru Bauchi, wato mahaifinmu kenan. To duk mutumin da ya ce maka mahaifinka yana da daraja a wurinsa kuma kana da mutunci, ya yi maka shaida ta zaman lafiya, to ya gama da kai, sai ka ja girmanka. Don haka ga 'yan uwa waɗanda muke da alfarma a wajensu da za mu iya gaya musu kuma mu ba su shawara su ɗauka, da Allah kar a sake taɓa Malam Yahaya Masussuka. Kowace irin matsala ce ta taso, to a tsaya a dube ta da idon basira, kar a yi saurin hawanta. Akwai da yawa waɗanda suka kira ni, mun ga Imamu Junaidu ya taɓa Yahaya Masussuka, da Allah a bashi shawara. Na ce to ban ga clip ɗin ba, kuma bana yanke hukunci akan abin da ban gani ba gaskiya, sai na yi bincike. To kuma sai gashi Allah ya sa na riski wannan bidiyo nasa, kuma abin ya yi min daɗi. Ina kira ga 'yan uwa manyan mu da ƙananan mu, kamar yadda aka shaide mu da zaman lafiya da girmama Alƙur'ani, to mu tabbata akan haka nan, mu tabbata akan halaccin da aka san mu da shi. Ku bar shi ya ci gaba da rusa maƙiya manzon Allah masu taɓa iyayen ma'aiki suna kai su wuta, waɗanda wannan karnukan jahannama ne, 'yan ta'adda ne, kowa ya san su, aƙidar su rashin zaman lafiya ne. Daga cin mutunci sai zagi sai kafirta bayin Allah, shine abin da suka iya. Saboda haka ku bar shi da su. Mu kar mu yadda wata matsala ta matsala ta haɗa mu da shi. Duk mutumin da yake son zaman lafiya, to ba lallai sai ka goya masa baya aƙidarsa ba, a'a, ka so shi da zaman lafiya kawai, a zauna lafiya. Ku bar shi ya yaƙi maƙiya manzon Allah, ya ci gaba da dukar hancinsu kamar yadda muka saba. Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya, albarkacin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Mu dama ai kusan kowa namu ne, kuma muna zaune lafiya da kowa. Duk wanda ya ce zai zaman lafiya da mu, a shirye muke da mu zauna lafiya da shi. Wanda yake ɓatanci ga manzon Allah ga kuma shehananmu, ya ce ya ci mutuncinmu da iyayenmu, shine ba za mu yarda ba. Hakan ya sa mayan izalan nan duk abin da suke mana muke mayar musu. Amma da za su bari yau su ce a zauna lafiya, kowa ya kama gabansa, to shikenan, falillahi alhamdu. Kowa yana da abin yi, muna da abin da za mu fuskanta, muna da abubuwan da za mu gaya wa jama'a masu amfani. Su kuwa yau idan suka bar zagin mu, suka daina cin mutuncin mu, ba su da abin da za su amfanar da al'umma, saboda dama iya zagin aka koyar da su, shine aƙidar. Aƙidar ta'addanci ce da zagi da cin mutunci da kafirtarwa. Allah ya sauwaƙe.